Labaran za ku ji cewa Shugaba Bola Tinubu ya naɗa sabon shugaban hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa. A kuma labaran za ku ji cewa darajar kuɗin Najeriya wato Naira ya fara farfaɗowa. Daga ƙetare a labaran za ku ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana mutane aƙalla 350,000 ne suka rasa mahallansu a Siriya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Shugaba Bola Tinubu ya naɗa Farfesa Abdullahi Yusuf Ribadu a matsayin sabon shugaban hukumar kula da jami'o'i ta ƙasar nan wato NUC. Naɗin na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da kakakin shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya fitar a ranar Juma'a. Farfesa Ribadu, wanda ƙwararren masanin lafiyar dabbobi ne, ya taɓa riƙe shugaban Jami'ar Fasaha ta Tarayya da ke Yola da kuma Jami'ar Sule Lamido da ke jihar Jigawa. Haka kuma Shugaba Tinubu ya naɗa shugaban Jami'ar Al-Istiqama da ke Kano, Farfesa Salisu Shehu, a matsayin shugaban Majalisar Binciken Ilimi da Ci Gaba ta ƙasar nan. Farfesa Shehu ƙwararren malamin halayyar ɗan adam ne. Shugabanni da manyan 'yan siyasa a ƙasar nan na ci gaba da alhinin rasuwar fitaccen malamin addinin Musulunci a ƙasar nan Sheikh Muhyiddin Ajani Bello da ya rasu a ranar Juma'a. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ce ya kaɗu da jin labarin rasuwar malamin addinin. Cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X wanda a da aka fi sani da Twitter, Tinubu ya bayyana malamin da mai basira wanda Allah ya huwace masa fikirar karantar da addini, da ya ce hakan na matuƙar taimaka rayuwar mutane da dama a ƙasar nan. Shi ma jagoran adawar ƙasar nan Atiku Abubakar ya ce malamin ya sadaukar da rayuwarsa wajen karantar da mutane addini a ciki da wajen ƙasar nan. A nasa ɓangaren, gwamnan jihar Legas Babajide Sanwo-Olu ya ce za a ringa tuna marigayin da irin jajircewarsa wajen yaɗa da'awar Musulunci da riƙon gaskiya da amana da mutuntawa da kuma ƙoƙarin inganta tarbiyyar al'umma. Daga ƙarshe dukkaninsu sun yi addu'ar neman gafarar Ubangiji ga marigayin tare da jajanta iyalansa. Shalkwatar tsaron ƙasar nan ta musanta zargin da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta yi cewa mutane aƙalla 10,000 ne suka mutu a hannun sojoji tun bayan ɓarkewar rikicin Boko Haram a arewa maso gabashin ƙasar nan. Daraktan ƙungiyar Amnesty na ƙasa Malam Isa Sanusi ne ya bayyana zargin sojojin da hannu a mutuwar mutane da sauran nau'ikan cin zarafi a wani jawabi da ya yi a taron manema labarai a birnin Maiduguri. Isa Sanusi ya ce tuni ƙungiyarsu ta shigar da ƙara gaban kotun hukunta manyan laifuka ta ICC kan zarge-zargen take haƙƙin ɗan adam da take yi wa sojoji a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan. To sai dai yayin da take mayar da martani, shalkwatar tsaron ƙasar na cikin wata sanarwa da kakakinta Manjo Janar Edward Buba ya fitar ranar Juma'a, ya bayyana zarge-zargen da masu tayar da hankali kuma marasa tushe kuma marasa hujja. Sanarwar ta kuma ce shalkwatar tsaron ƙasar nan ta gayyaci ƙungiyar ta Amnesty zuwa ofishinta domin tabbatar da zarge-zargen. Darajar kuɗin ƙasar nan ta ɗan ƙaru a ranar Juma'a a kasuwar bayan fage bayan ƙaddamar da sabon tsarin da aka yi a makon da ya gabata da ke lura da yawan buƙatar kuɗaɗen ƙasar waje. Kuɗin na Naira ya samu ƙarin tagomashin Naira 100 a kan dala, lamarin da ya sa dalar ta koma Naira 1,580 saɓanin Naira 1,680. A kasuwar hukuma kuwa an sayar da dala kan Naira 1,575. A makon da ya gabata ne Babban Bankin ƙasar nan wato CBN ya yi watsi da tsarin cinikayyar canjin kuɗin hannu da aka shafe kusan shekara 10 ana amfani da shi domin ya bunƙasa hada-hadar kuɗi da kuma cire abubuwan da ke kawo cikas a hada-hadar kuɗin. Daga ƙetare, aƙalla mutane 370,000 aka tilasta barin gidajensu a Siriya tun bayan da 'yan tawaye suka fara ƙaddamar da manya-manyan hare-hare a makon da ya gabata. Majalisar Duniya ta ce ana fargabar adadin ka iya kaiwa miliyan 1.5. Tun da farko shugaban hukumar bayar da agajin gaggawa ta majalisar ya bayyana a taron shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya cewa adadin mutanen da suka rasa mahallansu sun kai 280,000. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Sabiu Abdullahi.
Yau take Asabar, mako ya zagayo, za mu ƙara jin labarin wasanni inda za mu ga wasannin da aka ƙara fafatawa a nan gida Najeriya, wato Nigerian Premier League. Za a fafata ne tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nasarawa United da kuma Lobi Stars da misalin ƙarfe 3 na rana. Da kuwa Shooting Stars take tare da Shooting Stars da misalin ƙarfe wato 5:30. Da muka ƙetara zuwa gasar Premier ta Ingila, muga inda Everton take tare da Liverpool da misalin ƙarfe 1:30. Ita kuwa Aston Villa za ta buga da Southampton da misalin ƙarfe 3, yayin da Brentford take tare da Newcastle United da misalin ƙarfe 4.
Ita kuwa Crystal Palace za ta kara ne da Manchester City da misalin ƙarfe 4, yayin da Manchester United ke tare da Nottingham Forest ita ma za ta fafata. Idan muka leka zuwa La Liga, za mu ga inda Las Palmas take tare da Real Valladolid, yayin da Real Betis za ta kara da Barcelona. Valencia tana tare da Rayo Vallecano, ita kuwa Girona za ta buga ne da Real Madrid. To ku biyo mu domin samun wato sakamakon waɗannan wasanni da aka fafata a waɗannan league league.
Tuma da lagai da Malam Sabiu. Duka duka a ƙarshen labaran duniya kenan. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar mu ɗaura.